Shin kuwa ka san nawa ne albashin shugaban ƙasar Najeriya da gwamnoni? To ka biyo mu a cikin wannan labarin. Cikakken albashi da alawus ɗin shugaban ƙasar Najeriya da mataimakinsa da kuma na gwamnoni su ma da mataimakansu ya bayyana, wanda kuma za mu zayyano muku shi yanzu cikin yardar Allah. Batun albashin zababbun shugabanni a Najeriya lamari ne da ya daɗe 'yan Najeriya suna tafka muhawara a kai, saboda abin ya yi kama da abin da Bahaushe yake cewa kashin dankali, wato ƙanana a ƙasa, murguza-murguzan kuma a sama. Yayin da 'yan Najeriya ke ganin albashin da 'yan siyasan ke karɓa ya yi yawa, 'yan siyasan kuma a ɓangaren su sukan kare kansu ta hanyar ba da dalilan da suka sa suke karɓar irin waɗannan maƙudan albashi. Daga cikin ayyukan hukumar tattara kuɗaɗen shiga da kasafin kuɗi, akwai daidaita albashin da ya kamata masu riƙe da muƙaman siyasa su samu, ciki har da shugaban ƙasa, mataimakinsa, gwamnoni, mataimakansu, ministoci, kwamishinoni, masu ba da shawara na musamman, 'yan majalisa da sauran ma'aikatan gwamnati. Wata takarda da aka wallafa a shafin intanet na RMAFC ta nuna albashi da alawus ɗin shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma wasu, wato tsarin albashin da ake ba su tun daga Fabrairun shekarar 2007 zuwa Yunin shekarar 2009. A cewar takardar ta RMAFC, albashin shugaban ƙasa har da alawus na shekara guda shine Naira miliyan 14,058,820. Hakan na nufin duk wata shugaban ƙasar na Najeriya yana samun Naira miliyan 1,171,568. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasa a cikin albashi da alawus ɗinsa yana karɓar Naira miliyan 12,126,290, wato duk shekara. A cewar takardar, duk wata mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yana samun Naira miliyan 1,010,524, wanda kawai sai dai ga alat ɗin banki ya faɗo kan wayarsa. Takardar ta RMAFC ta nuna cewa gwamnonin Najeriya na samun Naira miliyan 7,782,967 a matsayin albashi da alawus duk shekara. Abinda kuma suke samu a wata shine Naira 648,580. Abinda kuma mataimakin gwamna yake karɓa na albashi da alawus ɗinsa duk shekara shine Naira miliyan 7,392,752. Kuɗin kuma da suke samu duk wata shine Naira 616,062. A taƙaice dai, mataimakin gwamna a Najeriya, wanda shi takamaimai ma ba a san menene aikinsa ba, amma ya fi sojoji da 'yan sanda da malaman makaranta tun daga na firamare har zuwa jami'a da likitoci samun albashi, duk da cewa kuma su ne asalin masu aiki da bautawa ƙasa. Sai dai takardar ta RMAFC da ta fitar da tsarin albashin jami'an gwamnatin ta Fabrairun shekarar 2007 zuwa Yunin shekarar 2009 ce, don haka akwai yiwuwar za a iya samun bambanci na albashi da alawus ɗin nasu gaba ɗaya. Wataƙila yanzu abin da suke karɓa ya ma fi haka, ko kuma ya ƙasa da haka, ko kuma wataƙila har yanzu yana nan a yanda yake, kamar yadda takardar ta zayyana. Najeriya kenan. Hakika wannan ya nuna cewa mafi yawan 'yan siyasar Najeriya babban abin da suke dubawa shine rayuwarsu da ta iyalansu, amma sam babu ruwansu da wani talaka, duk da cewa da arzikin talakan suke amfani suna wadata kansu. Kuma shi ma talakan Najeriya ko sai zuwa yaushe zai waye ya san ciwon kansa domin ya ɗau matakin da ya dace? Abin dai abin takaici. Allah ya kyauta.